Ni sunana Bala Muhammadu Kabara. Eh to, tunda abu ne Allah ya kawo shi ba zato, to tunda an ce an fara a nan stadium Indo ko, to za a iya ci gaba, amma idan da so samu ne a samu wani waje permanent wanda ko da babu wannan abun ya kau, to za a iya amfani da shi ta kowane ɓangare da ya shafi harkar lafiya. Ni wannan shine ra'ayina.
To misali, menene fatan ka dangane da shi aikin idan an kammala shi, inda an fara shi a wannan guri?
Yo, ai ni fata na ma gaba ɗaya wannan musibar kar Allah ya kawo mana ita. Yawwa, shine ma babban fata na, ballantana ba ma son mu asibitin ya amfani. Yawwa, in Allah bai kawo cutar ba, ga ba zai amfani ba. Wannan shine fata na ni.
Sunana Musbahu Tasi'u Bashir. Alhamdulillah, mun gode Allah. Na farko muna godiya ga Ubangiji da har yanzu wannan cuta bata zo mana ba, ba a samu labarin wani ya kamu da ita ba. Saboda haka muna gode wa Allah da wannan baiwa da ya mana. Sannan kuma shi wannan bawan Allah da ya kawo wannan tallafi ko kuma wani abin nan da ya kawo, gaskiya muna maraba da shi, kuma mun ji daɗi. Jama'ar jihar Kano suna munna, suna kuma fatan alkhairi game da wannan abu da ake shirin aiwatarwa.
To me fatanka idan an kammala wannan aiki?
Eh, gaskiya ina fatan alkhairi, kuma sannan ina jan hankalin mutane su wanda duk wanda ya ji irin wannan alama ta wadda ta nuna wata baƙuwar alama a jikinsa, ya garzaya ya je wajen masana don a duba shi. Sannan kuma ina jan hankalin mutane kada su dinga guduwa. In ka ji kana da shi, ka dinga jin tsoro ka bayyana, saboda kar ka je ka shafa wani wanda bai ji ba bai gani ba. Idan Allah ya jarrabe ka da ita, to Allah wannan daga Allah ne. Saboda haka sai mutum ya yi haƙuri ya je a duba shi. Wannan guduwa da mutane suke yi ko ƙin bayyanawar ba shi ne mafita ba. Gaskiya alhamdulillahi da wajen nan, a ra'ayina ni ina goyon bayan yin hakan, saboda jama'a da yawa za su amfana. Wajen nan da aka killace domin mutane masu coronavirus.
To na sunana Ibrahim Sa'id Wara. Eh, alhamdulillah, wato kowa ya ga yanayin da aka samu kai a ciki akan wannan harka ta coronavirus nan, kuma alhamdulillah, wato gwamnati ta yi ƙoƙari ƙwarai da shi Aliko Dangote bisa wannan gudunmawa da suka bayar. Ai babu guri wanda ya cancanta a yi wannan abin in dai ba na stadium din ba, domin idan ka duba guri ne wanda yake a kammale, kuma guri ne wanda yake da babban fili wanda ya kamata a tabbatar da cewa an zo an yi wani tsari wanda za a kula da lafiyar jama'a. Sannan kuma wannan aiki da ake yi, aikin yayi kyau. Sannan ka duba kamar akwai shi kansa shugaban kasa, an yi a stadium a Abuja, kowa ya ga irin yadda aka tanar da gurare yadda za a kammala wannan guri domin a tabbatar da an kula da marasa lafiya. Kuma fatan ma da muke da wani aikace aikace da ake, insha Allah ba za mu samu wani cuta a jihar Kano ba. Amma dai duk da haka gwamnati ta iyaka ƙoƙarinta, kuma shi da ya ba da wannan gadaje guda 600 ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske bisa yadda aka zo aka tsara gurin. Kuma duk wanda ya je leƙa gurin yadda ake ana aikin, ana yin aiki mai inganci wanda za ga dama kamar dama an tsara aiki ne domin a aiwatar da wannan, wato wajen keɓance mutane marasa lafiya masu ɗauke da wannan cuta.